Sarkin Gobir, Mai Martaba Sultan Abdu Bala Marafa, ya zanta da 'yan jaridu kan tarihin dangantakar da ke tsakanin masarautar tsibirin Gobir da ke Nijar da masarautar Sabon Birnin Gobir da ke Nijeriya. Sannan kuma ya ƙara haske kan tarihin zaman Ɗan Fodiyo a Alƙalawa da yaƙin da ya yi a Gobir. Ga yadda hira ta kasance.
Gobir ta can abin nan yaushe aka raba mu? Shekarar jiya zakon na fara shine zaka ya raba mu, aka zaka aka yi da hakan. Amma yana ganin can da rabo na farko da aka yi tsakanin Faranshi da Ingila, Tsibiri tana cikin can ɓangare na Ingila, kamar can ɓangaren na inda dangin mu suke na Najeriya da Sabon Birni ɗin nan. Sai da aka sake ɓangare rabo na biyu, aka hidda ka Tsibiri, kenan daular Gobir ta yanzu, aka hidda katin cewa na ɓangare nan. Ka san ko saboda ni? A'a, saboda a kashe rikici jayayya tsakanin Gobara da Fulani. Tun in suna game, inda ana wuri guda, to kucice kucice wannan. Amma nasara kawai shi kenan sai suka zo suka dubara. In ce can hoda harko wuri guda ne, ɓangare guda ake, har ma zakon nasara ɗin nan. Tsibiri cikin ɓangaren Ingila ne. Amma sai suka sake wani rabo, sai aka keɓe ki, aka ɗebe ke Tsibiri Gobir, inda sultan ɗin Gobir, sai aka hidda kasu daga can ɓangare na wanda ke cikin Ingila, sai aka mai daga cikin ɓangaren horon shi. Amma duk sarauta dai na ta Gobir. Wanda kenan inda kace Sabon Birni, uwan mu ɗai, uban mu ɗai, duka kakannin mu guda. Nasara ne ya raba ya hau da wancan, saboda dama su wancan ɓangare tun lokacin da ɗan Halima ana jaya na tsakanin Gobirawa da Hilani, kamar wanda ake cewa zancen jihadi. Mu sai mu ce mu ba san zancen jihadi ba. Ba mu amince a ce wani ya yi jihadi a nan Gobir ko kwanan lokaci ɗin nan. A'a, wanda aka yi tare da su Jangwarzo ne, Yakuba ne, Nafata ne, Yunfa ne, Ale ne, mayaƙi ne. Lokacin Jangwarzo, Usman Dan Fodio ya zakwa zo ya duka ya gaida sarkin Gobir ba wa Jangwarzo. Allah baka nasara sarkin Gobir. Wara da ce amin dan Fulani. Sannan ba a ce mishi shehu, ba a ce mishi malam. Amin dan Fulani, haka haka kwa da Gobir take ce ma Usman Dan Fodio. Aka wannan yayi kawai shi kenan matsala ta shiga tsakaninsu. Amma kafin wannan lokaci ɗin nan, munan sai mu ce babu wani wanda ya taimaki Usman Dan Fodio kamar Gobir ba wa Jangwarzo, shi da ya bashi izini hita shi wa'azi. Har ya gama shi da ɗan shi na gaban Annabi, kenan Yunfa, kamar kenan ya ba shi kile ɗin Gobir gaba ɗaya. Shi yasa duk inda ya tafi ba a san Usman Dan Fodio ba, amma an san ɗan sarkin Gobir Yunfa. Da an gan shi tare da malami cewa da Usman Dan Fodio, sai a amince da shi. Kahin ta wani gari labari ya kai, ai Yunfa ɗan sarkin Gobir ya tare da wani malami yana wa'azi. Kahin su zo wani gari labari ya kai, sai a zo a tarbe su sosai da sosai. Kayan ka ce kwabo kamar da ake cewa, labari kawai ya cika ƙasa, wannan ƙasar Gobir nan da nan abin nan. Yunfa ya karatu ƙarƙashin Usman Dan Fodio. Sarkin Gobir da kan shi ba wajen Gwarzo ya ba da shi don Usman Dan Fodio ya koya mishi karatu. Banda shi halla kuma da kwai Ali, Ali dan Yakuba. Ali da mayaƙi duka tare suka yi karatu tare da Muhammad Bello, tare da Atiku, tare suka yi karatu. To, amma wannan matsala ta samu har lokacin da aka zo alkala ta faɗi ƙarni na 19, ai waye ke sarki wannan lokaci ɗin nan? Yunfa shi ne ke sarki, sarkin Gobir. Ba Jangwarzo ya rasu, aka ba Yakuba, Yakuba ya rasu, aka ba Nafata, Nafata ya rasu, aka zo aka hauda tare da Usman Dan Fodiyo, aka zo aka hauda Yunfa almajirin Dan Fodiyo. To nan ne matsala ta samu. Abinda Bello ya sani shine Yunfa ya sani, shine Ali ya sani, shine mayaƙi ya sani. Duka ne malamin su Usman Dan Fodiyo.
Labarai, nishaɗi, al'adu, tarihi, musulunci.